Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wallafar Zulai Sabitu. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanzu kam ciki na ya kai wata 6. Sosai kuma nake samun kulawa daga wajen Umma da Bintu har ma da Maman Sadiq, domin mace ce mai kirki da kuma karamci. Yau da wuri na dawo gida daga wajen aiki, kasancewar Nabila tana gida, bayan ta dawo daga makaranta sai ta ce, "Nur, idan kina so zaki iya tafiya gida, ni zan zauna tare da Sadiq saboda babu inda zan je." Sai na yi murmushi na ce, "To shikenan, bari in tafi. Na gode sosai, Nabila." Murmushi ta yi min kafin ta kama hannun Sadiq ta ce, "Zo mu je." Fashewa yayi da kuka don baya so na tafi. Sai da ta ce, "Kai, ba fa tafiya za ta yi ba, chocolate zan ɗauko maka." Suna haurawa sama, ni kuwa sai na sanya hijabi na na bar gidan. Ina gab da zan shiga gida, wata mota ta yi parking a kusa da ni, wanda ke ciki ya yi murmushi tare da yi min sallama. Bayan na amsa masa sai ya miƙo min wani kati kafin ya ce, "Ni shugaban gidauniyar kula da yara ce da kuma marasa ƙarfi. Domin daɗe muna bibiyar ki domin mu saka ki daga cikin waɗanda za mu riƙa bawa taimako." Shiru na yi ina bin sa da idanu kafin ya ce, "Kin ga address ɗin ofis ɗinmu a jikin wannan katin. Idan kin samu lokaci ki zo, sai mu tattauna yadda za ki fahimci tsare-tsaren namu." Karɓar katin na yi kafin na juya na nufi cikin gida. Ina shiga gida na hangi Umma a gaban murhu, na ƙarasa na ce, "Girki ne, Umma?" Sai ta ce, "Yanzun nan na ɗaura ruwan zafin ma ai." Shikenan, yau girki na za ku ci. Kallo na ta yi kafin ta fara faɗin, "Ikon Allah, ke da kika yi wannan uban nauyi ce za ki yi girki? Ki je ki yi zaman ki kawai na ƙarasa." Dan bubbuga ƙafata na fara yi, da ƙyar ta amince ta bar min girkin. Ɗaki na shiga na cire hijab ɗina na ajiye kafin na fito na fara girki. Can sai ga Bintu ta shigo ta bi ni da kallo ta ce, "Nur, wai ke ce a gindin murhu kuma yau?" Tabɗi jam, to ina ga ruwa za a yi mana yau. Daga can baranda Umma ta ce, "Ke ma dai kam kya faɗi." Sai da fanai da ita akan ta yi haƙuri ta bari na girkin nan, amma sam ta ƙi yarda. Dariya ta yi ta ce, "Ai kam dai ta siya da kuɗinta, ni kam bari na zo na yi wanki na." Tana gama faɗa ta shige ciki ta fito da kayan wankin mu gaba ɗaya, don dama tare muke haɗawa mu wanke. Wani lokacin ma ita ke wankewa ita kaɗai. Bayan na gama girkin ne na zuba abincin muka fara ci. Umma ta ce, "Kin ga ko girkin yayi daɗi sosai. In ba dan kar na takurawa bebin mu ba, ai da kullum ma ita ce za ta riƙa yi mana girkin. Kin ga Umma, sai ki huta." Bintu ta faɗa tana yin dariya. A'a, ni ma bana son ‘yata ta wahala. Ina ruwana da wani bebi, ko ya zo duniyar ma ai ba za ta yi girkin ba. Umma ta faɗa tana dariya. Ni kuma na ce, "Kin ga Umma, rabu da ita, son banza ne kawai da ita." Hira muka ci gaba da yi kafin Bintu ta ce, "Ni kuwa katin menene na gani akan hijabin ki ɗazu da na je ɗaukar kayan wanki?" Sai lokacin ne da ta yi maganar ma na tana da abin da mutumin nan ya faɗa min. Na ce, "Wai fa na wata ƙungiya ne da suke taimakawa marayu. Shine ya bani address ɗinsu, wai suna son su taimaka min." Ai kuwa tunda dai haka ne ya dace ki je ki ji abin da za a ce ko? Bintu ta faɗa. Sai na gyaɗa kai na ce, "To idan na samu lokaci zan je." "A'a, ranar Asabar za ki je tunda dai ba kya zuwa wajen aiki. Kawai sai ki shirya ki je," cewar Umma. Bana so na yi mata musu, sai kawai na ce, "To shikenan Umma, Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin." Daga nan muka ci gaba da yin hirar mu gwanin ban sha'awa. Har dare yayi sosai, a lokacin kuma mutanen gidan suka zo. Yau mu muka yi shimfiɗa a ƙofar ɗaki. Umma ta ce sanyi take ji, ba za ta kwana a waje ba. Sai hirar mu muka sha. Can budurwar ranar nan ta fara tsaki, sai da ta yi sau uku kafin kuma ta fara magana. "Ina dalili kamar kun ci hatsin kasuwa, tun ɗazu fa kuke damun mutane da surutu. Ina so na yi barci amma kwata-kwata kun hana ni." Da sauri Bintu ta ce, "Ke Luba, ki san inda yake miki ciwo, mu ne muka hana ki barci ko kuwa dai tsabar gulma da munafurci suna ci miki tuwo a ƙwarya shine ya hana ki barci? Akwai wani munafiki a gidan nan dama bayan ke da uwarki?" Ta faɗa da sauri. Bintu ta miƙe ta tashi, sai na riƙe ta nace, "Ki rabu da ita, ai ba Umma ta zaga ba. Faɗar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne, duk wanda ya zagi iyayen wani to nasa ya zaga." Kafin na gama rufe bakina na ganta akan mu a tsaye tana wani cika tana batsewa. Bintu ta ce, "Menene zaki da kika wani zo kika yi wa mutane tsaye?" Za ta yi magana mamanta ta fito daga ɗakin ta ce, "Ke Luba, zo nan." Da sauri ta juya ta tafi. Mu kuwa muka ci gaba da yin hirarrakin mu, mun ma manta da wata Luba. Washe gari kamar kullum tun da wuri na shirya zuwa wajen aiki na. Yau kam ko da na isa gidan falon tsit babu kowa, ni na yi tunanin ma har sun fita. Sai kawai na haura sama don zuwa ɗakin Sadiq. A kwance na tarar da shi da Nabila a kan gadonsa suna ta sharar baccinsu. Ni ma wani blanket na ɗauka na shimfiɗa a ƙasa na yi barci na. A cikin barcin ne na ji ana bubbuga min baya. Na buɗe ido na na juyo sai na ga Sadiq ne, sai kuwa na sakar masa murmushi na ce, "Har ka tashi kenan?" Agogon ɗakin na bi da kallo sai na ga ƙarfe 12 ce ta yi. Na ce, "Tabɗi jan, ashe mun sha barcin mu, mu je a yi wanka." Muka nufi ban ɗaki. Motsin ruwan ne ya tashi Nabila da har lokacin bacci take yi. Sai da muka fito na ganta a zaune, sai ta waro ido ta ce, "La Nur."
Dama kin zo? Eh, na zo na tarar kuna bacci, ni ma kawai sai na bi layi. Baki je makaranta ba ne? Girgiza kai ta yi ta ce, a'a, yau babu makaranta, shi yasa ma kila mama mantawa ta yi bata sanar da ke ba. Ai kam dai gashi na zo, mu je ka saka kaya ko? Ita kuwa tashi ta yi ta sauka ƙasa. Kafin na gama shirya Sadiq sai ga ta ta dawo da ƙaton plate ɗin abinci ta ajiye ta ce, ku zo mu ci abinci. Zaunar da Sadiq na yi na fara bashi a baki sai ta ce, Nur, tun ɗazu ban ga kin saka ko loma ɗaya a bakin ki ba, sai wani bashi kike yi. Murmushi na yi ban ce mata komai ba kafin ni ma na fara ci. Ko da muka gama sai ta sauka ƙasa da plate ɗin, ni kuwa na share wajen kafin na kai Sadiq ban ɗaki na wanke masa hannu. Muryar da ba zan taɓa mantawa ba ce ta daki kunne na tana faɗin, mijina, zo ka yi min oyoyo, yau kam na zo gida. Mutuwar tsaye na yi ina binta da kallo, wanda ga dukkan alamu ita ɗin ma ta shiga halin da ta shiga. Da ƙyar na iya haɗo kalmomi wajen furta Habibti, ita ma sai lokacin ne ta samu ƙwarin gwiwar ƙarasowa cikin ɗakin. Da gudu kuma Sadiq ya nufe ta, ɗaukarsa ta yi kafin ta ƙaraso ta fara bina da kallo ta ce, Nur, dama zan ƙara ganin ki? Gyaɗa mata kai na yi, ta ce, sis, ina yaya Samir wai? Nabila da ke shigowa ɗakin ta tambaya, kuma ta ci gaba da cewa na daɗe ban gan shi ba kwata-kwata. Gabana ne ya faɗi jin sunan da na fi tsana a halin yanzu a duniya. Sai kawai na yi ƙasa da kaina. Ko Habibti ta fahimci zancen ne sai kawai ta ce, Nur, dama a nan kike? Jin Habibti bata ba zancen muhimmanci ba sai Nabila ta fahimci ba lokacin yin zancen ba ne sai ta ce, dama sista kun san juna ne da Nur? Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, budurwar yaya ce. Idanu Nabila ta zaro ta ce, tabɗijan, ashe dai Nur ke yar gida ce ba mu sani ba. Zama suka yi a bakin gado kafin Habibti ta ce, Nur, zauna don Allah ki bani labarin abin da ya faru. Kar ki damu da Nabila don ina tabbacin maganar nan ba za ta bar ɗakin nan ba. Ƙwalla ce ta taru a idona na ce, mun rabu da shi ai. Da mamaki take kallo na kafin ta yi shiru alamar nazari ta ce, idan na fahimta cin amanar ki yayi miki wannan abin ko? Ta gama faɗa tare da kallon cikin da ke jikina. Cike da tausayawa ta ce, amma gaskiya yaya bai kyauta ba Nur, zan sanar da mama idan na koma gida. Da sauri na tare numfashinta na ce, don Allah Habibti kar ki sanar da kowa, ko shi ba na so ya sani. Da sauri ta ce, amma Nur, me yasa ba kya so a kwato miki yancinki? Nabila ce ta karɓe zancen da cewa gaskiya sista abin da yaya yayi bai kyauta ba, kuma wallahi Nur tana da gaskiya idan ta ce ba ta so a sanar da shi. Jin haka sai ta ce shikenan Nur, tun da haka kika buƙata babu wanda zai ji insha Allah. Allah ya kawo bebin lafiya, na kusa zama uwa ashe. Ta gama maganar cike da raha, nan muka ci gaba da hira har bayan la'asar na ce, Nabila, ina so na tafi gida, tunda kuna nan sai ku kula da Sadiq ɗin kafin Hajiya ta dawo. Amsa min ta yi da to Nur, sai Allah ya kai mu goben ko. Nan na yi mata sallama, Habibti ta biyo bayana domin yi min rakiya. Ta ce, Nur, na so ki amince na sanar da mamana domin ta ɗauki nauyinki, amma tunda dai kin ki insha Allah babu abin da zai gagara. Idan kina buƙatar wani abin ki sanar da ni, na yi miki alƙawari zan yi koma menene a kai kin ji. Gyaɗa kaina ne na ce na gode sosai Habibti. Nan muka yi sallama ta juya ta koma, ni kuma na ci gaba da tafiya don zuwa gida. Tabbas ganinta da na yi na yi farin ciki, sai dai kwata-kwata ban so tunawa da Samir a daidai wannan lokacin ba. Haka ya saka na ji duk bana jin daɗi a cikin raina. Hannu na ɗaura a kan cikina na ji alamar motsinsa tamkar wata zarariya, sai kuma na fara yi masa magana. Ban yi la'akari da akan hanya nake ba. Hakika mahaifinka ya cutar da mu, kuma Allah yana kallon dukkan abin da ya yi mana, shine zai mana sakayya kaji. A haka dai har na ƙaraso gida, na zube a gaban baranda ina sauke numfashi domin yanzu tafiyar ma neman gagara ta take yi. Da dare bayan mun gama cin abinci Umma ta ce, tunda dai gobe Asabar ne kar ki manta ki je ofis ɗin waɗannan mutanen. To Umma, Allah ya kai mu goben. Da Amin ta amsa kafin Bintu ta ce, kin ga kuwa da bana komai ai da na yi mata rakiya. To wata rana ai za mu je tare, me kike yi wa sauri? Sai da ta gyara zama ta ce, ai ni kam gani nake tamkar kwanakin nan ba sa sauri, dan na matsu na ɗauki bebin mu a hannuna. Umma ce ta kai mata dundu tana faɗin, ja'irar yarinya, ita da ke ɗauke da cikin ma bata matsu ba sai ke. Wannan ai shine wuce makaɗi da rawa. Dariya ta ce, to Umma ba fa za ta nuna min wani abu ba, don cikin nan tare muke yin sa, domin nema ina jin nauyin sa. Ido na zaro ina kallonta. Menene kike kallo na ko ba haka ba ne? Da sauri na girgiza kai nace, haba Anti Bintu, ai maganar nan haka take babu tantama. Murmushi Umma ta yi tana mai bin mu da kallo cike da so da ƙauna. Ni kuwa wannan hirar da muke yi ita ce ta mantar da ni wani Samir da na yi ta tunaninsa a yau, sai kawai na watsar da shi na shiga sabgar gabana. Washe gari bayan mun gama breakfast na yi wanka na fito da niyyar zuwa ƙungiyar da aka bani address ɗinta. Ina isa na tarar da wasu ƙananan yara a bakin ofis ɗin tare da iyayensu, wanda ga dukkan Alamu sun zo karɓar taimako ne. Bin layi na yi, sai dai kafin a zo kaina mutumin ranar nan ya nufo ni ya ce, "Kin zo kenan. To ai san ba nan ya dace ki tsaya ba, don wannan layin na masu yara ne." Jin furucinsa sai na tsaya ina kallon sa. "Biyo ni," ya faɗa yana mai yin gaba. Bin bayansa na yi har muka ƙarasa wani ofis. Zama ya yi akan kujera ya nuna min wajen zama. Ya ce, "Tsarin namu, za mu riƙa baki taimako tun daga yanzu har lokacin da za ki haihu, tun daga kayan jikinki da kuma abinci. Sannan kuma duk wani magani ko allura da mai ciki take buƙata duk za a riƙa yi miki." Gyaɗa kaina na yi, sai ya miƙo min wasu takardu ya ce, "Idan kika saka hannu a nan zai ba da tabbacin kin amince da dukkan wasu taimakon da za mu yi miki." Nan ma ban tanka masa ba, sai gyaɗa kaina da na yi, sai ya yi murmushi ya ce, "To mu je a duba cikin naki ko?" Wani ofis ɗin muka ƙara nufa, can muka tarar da wani mutum da farar rigar likitoci a jikinsa. Nan ya yi min wasu 'yan tambayoyi kafin kuma ya ce, "Kawo hannunki, za a yi miki allura." Haka na miƙa masa hannuna ya min allura. Kafin suka bani wani zanin shimfiɗa da kuma bargo na yi musu sallama, suka sanar da ni bayan sati 2 na dawo. Fitowa na yi na fara tafiya, sai kawai nake jin kaina yana juya min. A dole na tsayar da mai taxi na nufi gida. Ina shiga na zube a baranda ina limshe idanuna. Duk sai nake ji na ba daidai ba. "Nur, haikin dawo? Lafiya kuwa?" Kamar daga sama nake jin muryar Umma. Kasa magana na yi, ta kuma taɓa ni ta ce, "Nur." Da ƙyar na buɗe idanuna. "Me ke faruwa ne? Kamar baki da lafiya ko?" Girgiza kaina ne na ce, "Umma, allura aka yi min kuma duk sai nake jin babu daɗi." Sai da ta ƙare min kallo ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" Girgiza kaina na yi ta ce, "To ina ga allura ce ta buge ki idan baki ci abinci ba, bari na kawo miki." Sai bayan ta tafi na tuna da tabbas na ci abinci kafin na tafi. Sai dai ko tafiyar ƙasa da na yi ce ta saka gaba ɗaya abincin da na ci ya zazzage. Ko da Umma ta dawo san ban san wainar da ake toyawa ba domin tuni na yi bacci. Sai da yamma na tashi da wani irin ciwon kai, sai na miƙe na nufi banɗaki na yi wanka. Kafin na shiga ɗaki na fara rama sallar la'asar da azahar da suka bar ni. Ina gamawa sai ga Umma ta shigo ɗakin ta ce, "Ashe kin tashi, ya jikin naki?" Ni kam dai har lokacin ban ji ƙarfin jikina ya dawo ba. Haka dai na ci abinci. Na kuma kwanta, tuni wani barcin ya ƙara ɗauke ni. Washe gari na shirya na tafi gidan su Sadiq. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Duk bayan sati 2 nakan je karɓar taimako wanda ya haɗa da abinci da kuma wannan allurar wadda kusan duk ranar da aka yi min ita sai na shiga cikin wani yanayi wanda sam ba zan iya fahimtar wani irin hali nake ciki ba. Ana cikin haka ne har ciki na ya shiga watan haihuwa. A daidai wannan lokacin kuwa an yi hutun makaranta. Ranar da na je wajen aiki sai Hajiya ta haɗa min albashina na wata 2 ta ce, "Nur, tun da dai an yi hutu kawai ki zauna a gida sai Nabila ta ci gaba da kulawa da shi. Idan kika haihu kuma yaron ki yayi ƙwari sai ki dawo, kin ji?" Murmushi na yi kafin na ce, "Na gode sosai." Na saka hannu na karɓi kuɗin. Har na fito bakin ƙofa na haɗu da Habibti, ta rungume ta ce, "Nur, za ki tafi baki jira ni ba?" Bin bayana ta yi muka fara tafiya kafin ta miƙo min wata 'yar jaka ta ce, "Ga wannan, ki kula da bebi kin ji? Ni zan tafi hutun ƙarshen shekara gidan kakata wadda ke ƙasar Masar, ƙila kafin na dawo kin haihu. Ki ce wa bebi ina son sa sosai." Gyaɗa mata kai na yi kafin na ce, "To Allah ya sauke ki lafiya, zan faɗa masa insha Allah. Na ce antinsa mai ƙaunarsa tana gaida shi. To amma ki riƙa cewa ita dan na san ƴa mace zaki haifa." Dariya na yi na ce, "Allah ya kawo mai albarka dai." Daga nan sai ta kuma rungume ni kafin ta juya. Har ta tafi sai ta dawo ta ce, "Dan Allah ki kula mana da shi kin ji?" Daga nan na tafi ni ma mai taxi na tsaida, kasancewar sam yanzu na yi nauyi ba na iya tafiyar ƙasa. Bayan na ƙaraso gida na tarar da Bintu, kuɗin na miƙa mata na ce, "Gashi albashina na wata 2 aka bani, kuma an bani hutu sai bayan na haihu." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Gaskiya matar nan tana da kirki sosai. To yanzu mu je a yi wa bebi siyayya, kin ga sai mu ƙaro akan wadda Umma ta yi ko?" Kasancewar la'asar ta yi sai na ce, "To mi sallah kafin nan." Sai da muka idar da sallah na buɗe jakar da Habibti ta bani. Kuɗi ne a ciki masu yawa. Na saki murmushi na ce, "Allah sarki Habibti na, ke kan baki hali irin na ɗan uwanki ba." Ina tunani sai ga Bintu ta shigo ɗakin. Hanyar kasuwa muka nufa sosai muka yi wa bebi siyayya, duk da dai dama Umma ta yi daidai bakin gwargwado. Haka muka dawo gida da kaya niki-niki sai murna muke yi. Zama muka yi muna duba kayan, Bintu ta ce, "La, mun manta madarar jaririn." Murmushi na yi na ce, "Ke kuwa ki bari har a haihu mana, tunda dai mun siyo abubuwan buƙata. Kuma kin yi gaskiya, Allah ya raba lafiya, domin na matsu wannan ciki ya zo duniya. Ai ko aiki na daina zuwa sai zaman kulawa da shi." Dariya na yi na ce, "To fa, Allah dai ya kai mu lokacin." Har Umma ta dawo ta tarar da mu da tilin uban kaya, duk da dai bata so muka kashe wannan uban kuɗin ba. A cewar ta jikokinta ne, ita ke da alhakin yi musu komai. Bayan kwanaki 2 yau kam da naƙuda na tashi, abu kamar wasa tun ana saka ran zan haihu a gida har abin ya ci tura. "Bintu, tashi ki fita ki taro mai taxi, gara mu je asibiti kar a zo wani abu ya same ta." Umma ta faɗa da fuskar tausayi alamun duk ta karaya.
To Umma, a saka mata hijabinta, bari na kira shi. Ina tsugunne ina hawayen azaba, ƙarfin hali ne kawai nake yi. Da ƙyar na iya saka hannuna na karɓi hijab ɗin a hannun Umma. Katina na tsohuwar asibitin unguwarmu da naje da kuma kayan bebin na ɗauko. Daidai lokacin da Bintu ta dawo, ita ta kama min na shiga mota muka nufi asibiti. Tun bayan zuwan mu ake abu ɗaya, haihuwa ta yi nisa, tamkar na ɗora hannu a ka na ƙwalla ihu, tsabar azaba haka nake ji. Ina ga kawai ma'aika ta babban asibiti sai a yi mata CS kawai zai fi, domin wannan bakar wahalar take sha. Ɗaya daga cikin masu karɓar haihuwar ta faɗa. Wata ce ta ce, ina ga ku ɗan ƙara mata lokaci, za ta iya haihuwa da kanta tunda har yanzu da sauran kuzari a jikinta, kuma ma fa har yanzu bata gama kaiwa matakin da ya dace ba. Ɗayar ce ta ce, amma gani nake shigar cikin wannan yarinyar har da tsautsayi, duba da cewa a matse take sosai fa. Ita ma ɗayar cewa ta yi, ashe dai ba ni kaɗai na fahimci haka ba. Sai kuma ta jinjina kai ta ce, amma san bai kyauta mata ba, kuma Allah zai saka mata. Bayan la'asar, tamkar wani abin almara, haihuwa ta taho gadan-gadan. Cikin ikon Allah kuwa na haifi 'ya'ya biyu, mace da namiji. A lokacin da aka gama yi min komai aka maido ni ɗakin hoto. Sai a lokacin ne kuma aka miƙo min yaran. Kallo ɗaya na yi musu, na ji wani irin farin ciki ya mamaye min zuciyata. Sai kuma wani kukan tausayin su da tausayin halin da za su tsinci kansu a ciki ya kama ni. Sai kawai na fashe da kuka. Subhanallahi, Nur, menene na kuka kuma ke da zaki gode wa Allah? Na ji muryar Umma. Boye fuskata na yi don ci gaba da kukana, domin ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Bintu da tun ɗazu ta tafi gida ta dafa abinci, ita ce ta dawo da sauri ta ajiye kwanon abincin, ta ƙaraso inda yaran ke kwance, bakinta har ya ƙi rufuwa take furta, kai, wai 'yan biyu ne? Gyaɗa kai na yi sai ta ce, alhamdulillah, Allah ya raya mana ku akan sunnar Annabi Muhammad. Da ido take bin su, ta kasa ɗaukar ko ɗaya har lokacin bakinta ya ƙi rufuwa ta ce, ni fa ban ma san wanne zan fara ɗauka ba. Ai kam dai idan kika gama sakarcin naki sai ki zaɓa. Umma ta faɗa, bata tanka ba sai ma kallo na da take yi ta ce, Nur, ya jikin naki? Na ji sauƙi ai tunda dai 'ya'yanki sun zo duniya. Sai ta yi dariya ta ce, to wai Nur, wanne zan fara ɗauka ne ma? Daidai nan ɗaya daga cikin likitocin da suka karɓi haihuwa ta suka shigo, nan ta ƙara duba yaran kafin ta ce, zuwa da safe za a sallame ku tunda dai babu wata matsala. Umma ta ce, to a ina za mu biya kuɗin magani da na gado? Murmushi ta yi ta ce, ai Umma, dama kuɗin ba wasu masu yawa ba ne domin gwamnati ta rage yawan kuɗin. Sannan kuma abin da ya yi saura ni na ɗauki nauyi zan biya. Wani daɗi ne ya ziyarce ni, ban kai ga magana ba sai na fara jin godiyar da Umma take zuba mata kafin ta fice. Sai kuma a lokacin ne Bintu ta ɗauki namijin tana ƙara masa kallo. Idan suka yi wayo zan ce wa bebin nan aikin fi son yayanta a kanta dan shi kika fara ɗauka. Dariya ta yi ta ce, ki yi haƙuri kar ki haɗa ni da ‘yata. Ita ɗin ma yanzun nan zan ɗauke ta. Washe gari kuwa aka sallame mu muka dawo gida cike da murna da farin ciki. Duk da dai yaran da aka samu ba ta hanyar aure ba ne, amma ba na jin tsanar su ko kaɗan domin babu laifinsu a zuwansu duniya. Idan ma akwai laifi ni da mahaifinsu ne. Musamman ma ni da na ɗauki yarda na ɗaura masa har da zuwa gidansu tamkar wani gidanmu. Hakika na yi nadamar yin haka. Sannan ko wata na gani za ta yi zan ba ta shawara, domin dukkan abin da zai faru shi ɗa namiji babu ruwansa. Ke ce dai za ki sha wahala a banza. Yara sun ci sunan Ummu Habiba da kuma Habibullah. Sosai na je buƙatar sakawa bebi macen sunan Ummu Habiba domin ta nuna min soyayya kuma ta yi sadaukarwa domin ni. Don kwata-kwata bata bi son zuciyarta ba bayan ta san abin da ya faru tsakanina da yayanta. Tun bayan haihuwarsu Habib sam ya ƙi kama nono, mun yi juyin duniya amma sam ya ƙi karɓa. Dole muka ɗora shi akan madara, amma ita Ummu babu ruwanta, shan kayanta take yi. Habib ya kasance yaro mai kuka sosai. Da dare sam ba ma samun barci, musamman Umma da ke kulawa da shi, don kusan kullum jikinsa da mugun zafin zazzaɓi da shi yake kwana yake tashi. Wani lokacin ma za ka ga cikinsa ya ɗan kumbura. Wannan kukan nasa shi ya saka kullum Luba da mahaifiyarta sai sun yi ƙorafi akan yana hana su barci. Haka Umma za ta riƙa ba su haƙuri, amma fa kamar tunzura su ake yi. San bana jin daɗin jikina, tamkar wata sabuwar mahaukaciya haka na koma. Shi yasa ko da aka koma makaranta ban samu na koma wajen aiki ba, saboda kusan kullum ba ni da lafiya. San barci ya ƙaurace wa idona. Ko da na kai Habib asibiti san ban samu wani gamsasshen bayani ba. Haka har suka yi wata 2 inda Ummu ta fara wayo, har zama ta fara koyo. Sai dai kuma shi Habib kullum cikin ƙara ramewa yake yi, don tsaf zaka iya lissafa ƙashin jikinsa. A kullum tausayinsa ƙaruwa yake yi a cikin raina. Wannan ne ya saka na yanke shawarar komawa wajen wannan ƙungiyar da suka yi min taimako. Ina zuwa kuwa na zayyano musu abin da yake faruwa da ni, har da rashin barci na da kuma yawan tunanin Da nake yi. Haka kawai zan riƙa ganin abubuwa marasa daɗin faɗa suna yi min yawo a kunya. Nan suka ɗaura ni akan wata allura tamkar cirar ƙaya. A ranar da aka yi min ita na yi ni ina barci, wanda sam Umma ta hana a tashe ni har sai da na tashi don karan kaina. Ruwan wanka na ɗauka. Bayan na fito daga wanka na ci abinci na yi sallah, sai na zo na zauna a kusa da Umma. Ta ce, "Nur, ina ga wannan rashin lafiyar ta mai gidana zan shirya na tafi da shi ƙauye mu gwada yi masa maganin gargajiya, domin a nan ɗin kullum lamarin ƙara lalacewa yake yi." San ban san daga ina Bintu ta fito ba, sai jiya na yi tacin, "Eh to gaskiya haka ne Umma, dan nema na yi wannan tunanin." Jin abin da ta faɗa sai na jefa masa kallo. Hawaye suka taru a idona na ce, "Umma, ki je da shi ɗin, tun da dama kin san shi sarai ba nono yake sha ba." Sai ta gyaɗa kai ita ma cike da jimami ta ce, "Insha Allah za a dace, zan tafi da shi a cikin satin nan ma." Daga nan ban kuma ƙara magana ba sai barci. Haka na sha barci na, wanda har dariya Bintu take yi min tana faɗin, "Gaskiya Nur, kin samu lafiya tunda dai yanzu har barci kike yi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.